Yayin da al'ummar Ghana ke shirye-shiryen kaɗa ƙuri'a a ranar 7 ga watan Disamba domin zaɓen sabon shugaban ƙasa, rundunar 'yan sandan ƙasar ta jaddada aniyarta na tabbatar da tsaro a ɗaukacin lokacin zaɓen. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da masu zaɓe a faɗin ƙasar suke cikin shakku da fargabar sake aukuwar tashin hankalin da ya faru a lokacin zaɓen da ya gabata na shekarar 2020, inda akalla mutane takwas suka rasa rayukansu. Wakilinmu Hamza Adam daga Kumasi na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Nafisa Alhassan, mai sana'ar ɗinki a Kumasi, ta yi fatan kada kuri'a a babban zaɓen wannan shekarar 2024 karon farko a rayuwarta. To sai dai tana shakkun samuwar hakan sakamakon rashin tabbas kan yanayin tsaro, la'akari da zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata.
If I get chance,
Idan na samu dama, na isa jihar mu ta Arewa na kada kuri'a. Amma sabida tashe-tashen hankula da aka samu a lokacin zaɓen shekarar 2020 ya sa ina fargaba, a don haka ba zan iya zuwa ba. Duk da yabo da hukumar zaɓen ƙasar ta samu daga masu sanya idanu a kan zaɓen cikin gida, wato CODEO a taƙaice, kan shirya sahihin zaɓe. Mutane takwas suka mutu sakamakon tashe-tashen hankula a lokacin zaɓe na shekarar 2020, a cewar hukumar 'yan sandan ƙasar. Lamarin na neman dusashe farin jinin ƙasar da ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka ta Yamma mafi kwanciyar hankali. Masu sharhi na ganin kamata yi jami'an tsaro su ƙarfafa matakansu domin ganin ba a fuskanci irin matsalar tsaro da aka fuskanta a zaɓen shekarar 2020 da ya gabata ba.
Ba taɓa yin zaɓe mai zafi wanda yake aka rasa rayuka kamar zaɓen 2020 ba. Shi sa muna kyautata zato wannan 2024 hukumar tsaro za su tashi su ɗau mataki wanda ya dace, ya so kuma su yi yanda ya dace, ba za su yi son zuciya ba saboda kare rayukan mutanen kasan Ghana. Domin wannan karo kowane ɗaya cikin jami'an idon shi ya ja yana neman ya lashe kuriya. Shi yasa duk wani hanyar da za su bi su lashe kuriya suna fama su yi, ko da mace mace za a yi, kaga su ba ruwansu.
A zaman wani ɓangare na tabbatar da tsaron al'umman ƙasar a zaɓen na bana, hukumomin tsaron ƙasar sun shaida wa shugabannin ƙungiyoyin farar hula a birnin Accra cewa sun samar da ingantaccen tsarin samar da tsaro na farko a ƙasar, inda suka buƙaci masu ruwa da tsaki da su ci gaba da bayar da goyon baya ga ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya.
The IGP and his lieutenants are assuring
IGP da muƙarrabansa suna tabbatar wa al'umma cewa za a gudanar da zaɓukan cikin kwanciyar hankali kuma ba za a samu matsala ba. Duk da haka, duk wanda ya ɗauki doka a hannunsa za a yi masa hukunci.
Mu ma muna stand by as soldiers. Idan dai wani abu ya gagaransu suka invite mu, insha Allah mun je. Muna stand by 24/7. Shi yasa muna gan kamar peace nan, insha Allah an yi kuriyan ga cikin kwanciyar hankali kuma ba rai da za a rasa.
Alhassan Muhammad da ya shirya kada kuri'a a zaɓen na bana yana ganin ya kamata al'umma su baiwa hukumomin haɗin kai don ganin an yi zaɓen cikin lumana.
Zance ne da ya kamata mu duka mu saurare shi kuma mu riƙe shi riko na gaske, mu yi aiki da shi. Saboda in ba mu gani ba, waɗansu mu mun ji lokacin da Liberia aka yi fada, mun ji Burundi, uwa uba kwanan ga nan Burkina da aka tashi, duka mun ji. Ba mu fata irin wannan ya shigo muna cikin kasan Ghana.
A ranar 7 ga watan Disamba ne masu kada kuri'a a ƙasar ta Ghana mai arzikin zinari da koko za su kada kuri'a domin zaɓen wanda zai gaji shugaba Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, wanda zai sauka daga mulki a watan Janairu bayan ya cika wa'adin mulki biyu na tsawon shekaru 8 da kundin tsarin mulkin ƙasar ya bashi. 'Yan takara 13 ne hukumar zaɓen ƙasar ta amince da su a zaɓen shugaban ƙasar, wanda masu sharhi suka yi hasashen za a fafata ne tsakanin mataimakin shugaban ƙasa Mahamudu Bawumia da tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama. Hamza Adam, Taskar VOA,